Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Arman Malik, wallafar Sarma El Lele. Fitowa ya daga ban ɗaki, jikinsa na zubar da ruwa. A hankali ya fito yana goge sumar kansa take sharkaf, ruwa na ta zuba. Idanunta ta ɗaga a hankali ta zuba wa kyakkyawar fuskar sa take sunkuye ido, yana kallon kafafunsa cikin nutsuwa da ƙara kamewa ya ce, "Wannan kallon fa?" Da sauri ta sinne kanta cikin blanket ɗin da take, bata ce komai ba. Bayan ya gama shirinsa cikin kaftan jallabiya ash color, sai kamshi yake zubawa. Ganin bata tashi daga gurin da take ba har ya gama shirinsa ya sa ya kalli agogon bangon da ke manne a jikin bango. Cikin gajiyayyar muryarsa ya ce, "Ki tashi ki gyara jikinki," ya faɗa murya a kame don baya son wasa da tsarkake jiki, musamman ma jikinta da ke da tilin gurin zaman mutane. Dole sai ta ringa kiyayewa saboda gudun matsala. Cikin nutsuwa ta miƙe zuwa ban ɗaki, tana tafiya kamar za ta faɗi saboda yunwar take ɗauke a hanjin cikinta, don tun jewar haka bata ci komai ba har lokacin. Ganin kamar za ta faɗi saboda yadda take tafiya yasa ya kalli bayanta cikin taɓe baki da basarwa, kamar ba shine yayi magana ba, ya ce, "Ki kula fa," ya faɗa ba tare da ya ƙara ko kallonta ba. Ita ma bata juyo ba, sai ma ci gaba tafiyar da ta yi zuwa cikin ban ɗakin. Kamar yadda aka saba, ruwan zafi ta tarar a cikin bahon wanka, sai kamshi yake yi. Ga wasu furanni da tafi ƙauna kalar red, ƙamshinsu da ƙamshin turaren wankan da yake ciki da ƙamshin sabon take wankan da shi ya haɗu ya bada wani ƙamshi mai rugurguza zuciya da daɗi. Lif ta yi a cikin bahon tana jin yadda yake ratsa ta, ga ƙamshin da ya hana ta sukuni, sai faman limshe idanu take kamar mai jin bacci, wanda kuma a zahiri ƙamshi ne da ɗumin ruwan ya haddasa mata wannan yanayi. Bayan ta gama abin da take yi, wasa ta shiga yi da ruwan da hannunta. Ta jima sosai har sai da ya shehi ya fara tunanin ko babu lafiya ne. Cikin takun ƙasaita ya matsa gurin ƙofar tare da ƙwanƙwasa ƙofar banɗakin. Shiru, babu wani motsi. Hakan ya sa ya tura ƙofar banɗakin. Idanunsa ne ya faɗa cikin nata. Taɓe baki yayi ba tare da yayi magana ba. Ita kuwa ƙirjinta ne ya shiga bugawa da sauri. Sannan ta shiga ƙoƙarin kare jikinta. Wani muskilin murmushi yayi wanda ya haddasa lomawar beautiful point ɗinsa wanda ni ban ma taɓa gani ba. Wanda kuma ya kusa haddasa min suman tsaye saboda yanda ya ƙara masa kyawu sosai. Yatsansa ɗaya ya sanya cikin sumar girarsa mai yawa da ta ɗan yanka ta raba gida biyu, ya shafa tare taɓe bakinsa. Kai tsaye ya juya bayansa sai da ya kusan rabin bedroom ɗinsa kafin ya ce, "Ina jiran abinci ne fa," ya faɗa yana zama a kan gado. Idanunsa ne ya hasko masa gefen drawer ɗin da wayar Sadiya take, wanda ita bata damu da ita ba don ta fi sati 2 ma ajiye akan drawer ɗin. Ba kuma ƙaramar mai tsada ba ce, waya ce babba wacce ake yayi. Cikin nutsuwa ya ɗauki wayar cikin hannunsa. Jujjuya ta ya shiga yana mamakin yadda babu abin da ya samu wayar sakamakon da da take sakar wasu Amna su yi ta lallatsawa. Kusan duk bayan wata 2 ko 3 sai sun canja, amma yanzu ta kusa kaiwa wata 5 babu abin da ya same ta. Makunnin ya latsa, hotunansu ne da su Amna ya bayyana sun yi murmushi. Ba ƙaramin kyau suka yi a hoton nan ba. Gaba ɗaya beautiful points ɗinsu sun lotsa, ba ma kamar Sadiya. Sama ya ja, bai yi mamakin rashin password ɗin wayar ba, don shi kansa baya son wannan password ɗin. Shi yasa ita ma ba ta sawa. Wani hotonsa ya ƙara gani, sai ya ƙura wa hoton nasa idanu. Tunanin inda aka yi hoton ya yi, bai wani ɗau lokaci ba ya gane ranar idin wancan babbar sallar ne, yana fitowa daga masallaci zan ya yi masa shi. Lokacin kuma aka yi katari da ya yi murmushi, kumatunsa sun lotsa sosai. Kai tsaye gallery ya shiga. Hotuna ne kala-kala ya shiga gani cikin wayar, wani na su Amna, wasu nata, wasu ita da su Amna. Ga dai su nan da yawa, sai da ya gaji da kallon su ma. Dubawa ya shiga yi, babu wani abu da ya saba shari'a a cikin wayar. Ya kuma san ba za ta yi makamancin hakan ba, don ko WhatsApp babu a cikin wayar, balle kuma wasu abubuwa na daban. Sim ɗin ma iya numbers ɗin 'yan uwa ne kawai take da su. Cikin nutsuwa ta turo ƙofar ban ɗakin ta fito tana lullumshe idanuwanta. Alamar ɗumin ruwan ya gama ratsa mata jikinta. Bata ƙarasa gare shi ba, sai ta tsaya gaban madubi ta shiga mulke jikinta da turarruka da sauran kayan ƙamshi. Bayan ta gama ta taje gashin kanta da yake da mugun yawa da tsawo, ga baƙi gwanin ban sha'awa. Wardrobe ɗinsa ta buɗe. Hannunta ne ya sauka akan wata brown ɗin jallabiyarsa ta zaro ta. Ɗagawa ta yi, ganin tsawonta kamar zai mata, ya sa ta tura ba tare ta sa ko underwears ba. Hand dryer ta jona tare da busar da gashin kanta. Sai ta tabbatar ta gama busarwa kafin ta mulke shi da man gashi mai kamshi. Ta sanya ribbon ta ɗaure shi tare ɗaukar ɗan kwalin abayar ta ta sanya shi akan nata. Rolling ɗin gyalen ta yi.
Tare da tattare ƙasar rigar ta fara tafiya a hankali. Zama ta yi a gefensa, ta ɗora kanta a ƙafarsa. Cikin sanyayyar murya ta ce, "Yunwa," ta faɗa tana kallon fuskar wayar da yake kallo. Bai koyi magana ba ya miƙe tsaye, da sauri ta miƙe ita ma. Jerawa suka yi suka fara tafiya, hannunsa ɗaya na kan ƙugunta. Suna ƙarasowa falon ya zame jikinsa daga nata, zamewa ya zauna kan kujera, ita kuwa kai tsaye ta wuce kicin. Noodle ta dafa da soyayyen ƙwai, sai ruwan tea mai ɗauke da kayan ƙamshi. Sauri-sauri ta haɗa wa ya shehi fruit salad, tana gamawa ta haɗo gaba ɗaya kayan akan tire ta fito da su zuwa falo. Center table ta ja tare da ajiye tire ɗin a kai. Zama ta yi kusa da shi tare da ɗaukar plate ɗin Indomie ɗinta. Fork ta ɗauka za ta fara ci, da sauri ya riƙe hannunta. Kallonsa ta yi tana kwaɓe fuska, shi kuwa bai ma kalle ta ba, sai ma ci gaba da kallon abin da yake yi. Ƙin sakin hannunta ya yi, ɗagowa ta yi da niyyar yin magana, ya watsa mata wani kallo, wanda ya sa ta haɗiye yawu da ƙyar. Ɗauke idanuwansa ya daga kanta, sai a lokacin ne ta tuna. Cikin sanyin murya ta ce, "Bismillahir Rahmanir Rahim." Ta furta a hankali, bai ko ƙara kallonta ba ya sake mata hannu. Jikinta ɗan sanyaye ta fara cin abincin nata, har ta gama bai kalli abin da ta kawo masa ba. Ta tattara komai wanda ta gama amfani da shi ta wuce zuwa kicin, sai da ta ɗauraye kafin ta fito, zama ta yi kusa da shi. Kafin cikin murya mai daɗi ta ce, "Zauj, ga fruit salad ɗin nan fa." Ta faɗa tana cusa kanta a ƙirjinsa tana mai son ganin abin da yake yi. Ɗauke fuskar laptop ɗin ya yi daga kan cinyarsa ya zuba wa fuskar ta idanu. Cuno baki ta yi tana ƙara gyara zamanta a kan ƙirjinsa. Hannu da ta sanya cikin gemunsa ta fara wasa da shi, shi kuwa a hankali ya ɗauki bowl ɗin fruits ɗin ya fara sha idanuwansa a limshe. Sajensa ta ja tare da cewa, "Zauj," bai amsa mata ba. Ƙara jan gemunsa ta yi, wanda hakan ya tilasta masa buɗe idanuwansa. Saboda zafin da ya ziyarci cikin kansa, idanunsa ya kafe ta da su, ganin ta ƙi magana ya sa ya ɗauke kansa yana mai ci gaba da abin da yake yi. Cikin shagwaɓa ta ƙara cewa, "Zaujil khair." Cikin maganarsa kamar ko da yaushe ya ce, "Wai menene?" Jan gemunsa ta ƙara yi, da sauri ya riƙe hannunta yana kafe ta da gajiyayyun idanuwansa. Cikin kasalalliyar murya ya ce, "Na kusa cire gemun nan ko zan huta da abin da kike masa." Ya faɗa yana zare hannunta daga cikin gemun nasa. Kaɗa bakinta ta cikin muryar shagwaɓa ta ce, "Ai kuwa ba za ka yi kyau ba. Komawa za ka yi kamar wani mutumin ɓoye, ai namiji da gemu yake namiji, namijin da babu gemu ya zama mace. Allah ya kiyashe ni ma babban malami babu gemu, ai sai ya zama abin faɗa." Ta faɗa tana gyara kwanciyarta akan ƙafarsa. Murmushi mai haɗe da taɓe baki yayi kafin ya ce, "Yau Allah ya haɗa ni da mata, to na ji dai ko ma me zan koma cirewa zan yi, dan ba zan iya kullum ki ta cin zalina ba." Taɓe bakinta ta yi kafin ta ce, "Dan ma ka samu ina taɓawa shine zaka ce haka? To ka cire ɗin wallahi, mutumin ɓoye zaka koma, ni babu ruwana." Ta faɗa tana ɗaura hannunta akan ƙirjinsa. "Kin san mutanen ɓoye kuwa?" Ya faɗa yana riƙe yatsun hannunta. Girgiza masa kai ta yi, "To kar ki yi fatan ganin mai kama da su ma kin ji, dan zaki iya makancewa idan kika gansu, ko ma tashin hankali ya sa zuciyarki bugawa." Ya faɗa cikin rashin damuwa. Riƙe shi tai tana cewa, "Ya shehi, ina son zuwa wajen Jaddi." Ta faɗa tana wasa da gashin jikin jallabiyarsa. Aikinsa ya ci gaba da yi ba tare da ya amsa mata ba. "Ina son zuwa Jaddi." Ta ƙara faɗa tana kallonsa. Still ya ƙara yin shiru bai amsa ba. Ƙara ta fasa masa wacce ta dakula masa lissafi gaba ɗaya. Cikin ƙaraji ta ƙara cewa, "Ina son zuwa Jaddi." Hannunsa da ya dafe kansa da shi ya cire, cikin ƙosawa da rigimar ta ya ce, "Na hana ki zuwa ne? Tashi ki tafi mana." Ya faɗa yana shafa sumar kansa, wanda ciwon kai ya dirar masa. A rayuwarsa baya son surutu, shi yasa ya zaɓi da ya zauna a part ɗinsa. Baya son shiga cikin mutane sai ya zame masa dole. Hawaye ta fara yi tana kuka cikin rigima, take cewa, "Ni Jaddi zani, ni ka kai ni gurin Jaddi, wayyo Allah," ta faɗa cikin sakarci. Cikin jaddada rigimarta da santa da zaune tsaye ya ce, "Allahumma ajirni fi musibati." Cikin kuka ta ce, "Ni ce masifar?" Ta faɗa hawaye na zubo mata sosai. Taɓe bakinsa ya cikin rashin damuwa da rigimar tata. Idanunsa ma gaba ɗaya ya rufe ba tare da ya kula ta ba, don ya san abin da take so kenan. Baya son kukan mace ko kaɗan. Yawancin lokuta kuma da wannan damar take amfani ta ci galaba a kansa. "Wayyo Allah, wayyo." Hannunsa ya sa ya bige bakinta. Ware idanuwanta ta yi da hawaye ya gama jiƙawa.
Shi ma ware mata manyan idanuwansa yayi, cikin kakkausar murya ya ce, "Tashi ki bani guri, shagwababbiya kawai," ya faɗa yana zame ta daga jikinsa. Komawa ta ta ƙara mannewa da jikinsa, still hawaye da gunjin kukanta na nan. "Ki min shiru," ya faɗa cikin kunnenta, yana fesa mata iskar bakinsa mai sanyi da ƙamshi. Tuni ta fara lumshe idanu, sautin kukan nata yayi ƙasa, don dama rigimar tata bata wuce ta barci ba. Kamar yarinya kullum da dramar da za ta ɗauko kafin ta yi bacci. Fuskar ta ya zuba wa gajiyayyun idanuwansa, cikin cool voice ɗinsa ya ce, "Sadin rigima kenan. Allah ya shirya min ke, ya azarta min ke da samun zuri'a ɗayyiba," ya faɗa yana sumbatar goshinta. Kamar ta ji abin da yake faɗa ta motsa tare da cuno baki gaba. Murmushin da bai fiye yi ba ya ƙara bayyana akan fuskarsa, bakinta ya ƙara sumbata kafin ya ce, "Bakin tsiwa da rigima." Miƙa ta yi masa tare da banƙarewa. Limshe idanuwansa ya yi a hankali yana furta "Subhanallah walhamdulillah," ya faɗa yana gyara zamansa tare da gyara mata kwanciyarta yadda za ta ji daɗi. Hannayenta ta sanya ta zagaye shi. Shi kuma ya ɗaura hannunsa a gashin kanta, a hankali ya shiga shafawa yana mata addu'o'i, a hankali ta shiga sauke sassanyar ajiyar zuciya. Kwanciya ya a gefenta, yana kwanciya ta gangaro jikinsa, ta manna jikinta da nasa sosai, kanta ta ɗaura a kan ƙirjinsa. Cikin barci da magagi ta ce, "Zauj." Idanunsa da suke kan fuskarta ya ƙara buɗewa. Kafin ya yi magana ta ƙara cewa "Zauj" cike da shagwaɓa. Ware idanunsa ya ƙara yi ya ce, "Har a baccin ma?" ya faɗa a hankali. Sassanyar iska ya fesa mata akan fuskarta, ya yi mata addu'o'i tare da tattofawa gaba ɗaya kusurwar ɗakin. Gyara kwanciyarsa ya yi, yana ɗaga ƙafarsa ta zura tata tsakanin nasa, girgiza kansa ya yi domin rigimar ta ba za ta ƙare ba. Barci suka yi mai cike da nutsuwa, ni'imomi da jin daɗi. Barci ne wanda za su iya cewa sun daɗe ba su yi irinsa ba, ba ma kamar ya shehi da baya samun yin barcin. Amma yau ya yi barci sosai don bai farka ba sai cikin dare. Sai gabanin asuba kafin ya fara ware idanuwansa a hankali cike da nutsuwa, bakinsa ɗauke da addu'ar tashi daga bacci. "Bismikallahumma amutu wa ahaya." Ya furta a hankali yana ƙara buɗe idanuwansa akan agogo, dan shi ɗan kwanciya yayi in lokacin tashin darensa yayi ya tashi, amma bai tashi ba sai guraren asuba. Kallon Sadiya yayi wadda ke laliban inda za ta ji shi, a hankali ya gyara mata kwanciyarta tare da sanya mata filo a madadinsa. Ƙafarsa ya sauko daga kan gadon da bismillah ya fara takawa cikin kamalarsa har zuwa banɗaki. Ruwa mai ɗumi sosai ya haɗa yayi wanka tare da ɗauro alwala. Cikin kamala da nagarta ya turo ƙofar banɗakin ya fito. Zaune ya same ta akan gado don tun shigarsa ban ɗaki ita ma ta farka. Bai ko kalli inda take ba ya ƙarasa gaban madubin. Idanunsa ya ɗaga ya kalli madubi, wanda hakan yayi daidai da facing ɗin mirror ɗin da Sadiya ta yi, kuma idanun ya shehi ya sauka a kanta. Abin ya yi mugun girgiza ne, don a zahiri dai Sa'adiyya ce zaune, amma kuma a baɗini a jikin madubin siffa biyu ce, wato mutum da aljani, rabi fuskar mutum da jikin mutum, amma sauran rabin kuma kumurcin maciji ne baƙiƙirin da shi. Bai wani damu ba har ya gama abin da yake yi, ya shirya cikin jallabiya kamar kullum. Firij ɗin bedroom ɗin ya buɗe, Zamzam da dabino ya ɗauka, kai tsaye gabanta ya ajiye mata. Yana murza zoben zinarin da ke maƙale a ƙaramin yatsan hannunsa, wanda ya ƙara wa yatsan nasa kyau da ƙyalli. Cikin nutsuwa ta shiga tattauna dabinon tana haɗiyewa. Shi ko Zamzam kawai ya sha. Yana gama abin da zai yi, ya ɗauki black ɗin alkyabba mai ratsin gold a jiki ya sanya, ya sanya takalmi, yana juyowa ya ga ta tsare shi da idanu tana kallonsa. Juya mata idanuwansa yayi alamar lafiya dai. Hannunta ta ɗaga masa alamar yayi kyau. Murmushin gefen baki yayi yana ficewa daga bedroom ɗin. Sanyayyen numfashi take saukewa cike da so da ƙaunar halittar da Allah ya ɗaura mata. Tun lokacin da suke fita zuwa masallaci ta ji alamun azuminta ba zai kai ko ina ba. Dan duk wasu alamomin period ɗinta ta gama jinsu a jikinta. Aka gangara ƙarfe 10, sai guraren ƙarfe 1 ta shiga yin alwala sallar azahar ta ji mararta ta murɗa mata. Gabanta ne ya tsinke ya faɗi domin ta ji saukar abu mai ɗumi a jikinta. Limshe idanu ta yi tana sakin numfashi a hankali ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ta furta lokacin ta ji wani abu mai nauyi a cikin mararta. A hankali ta silale ta zauna tana wata iriyar zufa. Ai ba ma zuwan period ɗin nata ba, wahalar da take sha a duk lokacin da ta fara. Da ƙyar ta samu ta fito daga ban ɗakin tana dafa bango. Kwanciya ta yi kan gado tana jin yadda gaɓɓanta suka ɗauki rawa. Haka jikinta yake ta faman rawa, babu wanda ya san tana ɗaki babu lafiya. Gashi sun fara aikin sallah sosai, don yau saura kwana 2 sallah. Ga mutane sun taru sosai a gidan, 'yan masarautar Siya Shehi da suka zo Umar azumi duk a gidan suka sauka, tun daga kan mai martaba da sauran iyalansa. Aikin abin buɗe baki ma aiki ne, shi yasa yau gaba ɗaya Ayyana da Umma Jakadiya har ma da wasu bayin Da matan mai martaba da suka zo duk ba su zauna ba. Wai kam ina Sadiya? Tunda ta fita yin sallah bata dawo ba, gashi lokaci ya fara ƙurewa, kuma yau za a fita da abin sadaka. Umma Jakadiya ta faɗa tana kallon Raihana, matar yayan ya Shehi, wanda ba ma a ƙasar take ba, kuma ba a Najeriya ba, ita da mijinta da yaranta biyu duka suna Ethiopia. Umma kamar bata dawo ba fa, dama ina lura da ita tun ɗazu kamar bata jin daɗi. Ayyana ce ta ce, "Raihana, ajiye aikin ki ɗan dubo mana ita." Ta faɗa tana nuna wata baiwa yanda za ta yanka mata kazar da ta fitar daga freezer. "To Ayyana," ta faɗa tana ajiye naɗin samosa ɗin da take yi. Tana fita daga kicin ɗin ya Shehi na shigowa da shi da yaya Muhammad, babban yayansu mijin Raihana, da kuma Zain Malik, sai Sayyid da kuma Abdul Malik, dukkaninsu fuskokinsu a washe da murmushi. Amma banda ta ya Shehi da hakan san baya cikin jadawalansa. Dan sai an kai ruwa rana zaka ga yana murmushi. Raihana na ganin ya Shehi ta fara tsokanarsa, shi kuwa ganin su mai martaba da Jadda da take zaune tana karewa gidan kallo, sai wani yatsa na fuska take yi, wanda da alama wani abin take kimtsawa a ranta. "Barka da hutawa, Lamido." Cikin ɗan bada girma shi ma ya ɗan jinjina kansa ya ce, "Sannu barkin ɗo, ya aiki?" Cikin ɗan gajarcewa ya ce, "Alhamdulillah," ya faɗa yana haurawa sama. Bin bayansa Anti Raihana ta yi tana ci gaba da tsokanarsa har ya taka step ɗaya biyu ya ɗan tsaya. Har ta ƙaraso gurinsa bai ce komai ba. Kallonta ya ɗanyi cikin yin ƙasa da murya da maraicewa ya ce, "Tsokanar ta isa haka, anti." Dariya sosai ta yi ta ce, "Wato dai Sadiya ta koya maka rigima da shagwaba ko?" Murmushi yayi yana shafa gefensa ya ce, "Zama da maɗaukin kanwa." Dariya ta ƙara yi kafin ta ce, "Oh, wato shi ke kawo jan kai ko? Lallai ya Shehi, wai ni yaushe ma ka yi baki?" Ta faɗa tana kallonsa. Girarsa ya shafa kafin ya ce, "Uhum, dama can ni da bakina, ko kuwa ba kwa ganinsa ne?" Ya faɗa yana takawa a hankali. "Eh, lallai kam, ai yanzu na gani, amma dai da alama Sadiya ce ta koya maka wannan surutun." Ta faɗa tana yin hanyar ɗakinta. Har ta tura ƙofar ya ce, "Ki ɗan turo min ita." Yana faɗa shi ma ya shige nasa bedroom ɗin. Kwance ta same ta jikinta na rawa, da sauri ta ƙarasa gare ta tana cewa, "Lafiya dai?" Ta faɗa tana taɓa wuyanta. Zafi zau ta ja jikinta. "Ba ki da lafiya ne?" Ta faɗa cikin tausayawa. Bata iya amsawa ba saboda yadda maranta ke mata. "Ayya sannu, ya Shehi na neman ki," ta faɗa tana kallanta. Jin Shehi na neman ta yasa ta yunƙurawa. A hankali Anti Raihana ta taimaka mata ta miƙe. Tare suka fita tana taimaka mata har suka zo ƙofar falon ya Shehi. Wucewa ƙasa Anti Raihana ta yi, ita kuma ta tura falon ta shiga. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Billa na samu da ganin ta ta iya taɗi.
Ulale.
Biki mai aure a gida na.